Nasiru, daga ina?
Daga Rijana.
To, ka gaya min me ya kawo ka wannan wuri haka, me kuka aikata?
Kidnapping muka yi.
Nawa?
Ni ban san sunan mutumin.
To, kai mana bayani dalla dalla, ta yaya aka kuka samu information ɗin inda yake har kuka je wurinsa?
A wanda aka ce ma yana garin.
Eh?
Wanda aka ce ma yana garin.
Yana garin.
Mm.
Shi ne ya gaya muku inda yake da inda za ku same shi?
Mm.
To, yanzu gashi kun shiga hannu kuma, ya zai kasance kenan?
To, wannan al'amari ne daga Allah.
To, bayan shi wannan mutumi akwai wasu kuma da kuka yi kidnapping haka a yankin area jihar Kano?
Wallahi ban taɓa ba.
Ba ku taɓa zuwa jihar Kano ba?
Ban taɓa ma zuwa ba ne.
To, ya aka yi wannan karin kuka zo?
Ƙaddara ta riga fata.
To, yanzu me za ka iya cewa gashi a halin da kuke ciki yanzu? Me za ka
A yi mana rangwame, a sassauta mana.
Wane irin rangwame?
Wanda Allah Ubangiji ya
Yanzu a can Rijana inda kuka taho akwai wasu mutane da suke a hannunku?
Mm-mm.
Eh?
A'a.
Babu wasu mutane da suke a hannunku?
Ko guda ɗaya.
To, mutum nawa kuka kashe kafin ku aiwatar da wannan aiki?
Ban taɓa ba.
Wannan ne karo na farko kenan.
Nawa kuka nema?
Nawa kuka nema?
Miliyan 100.
Ya kuke da ita in kun samu?
To, ai muna da yawa, ofisa.
Kaman kun kai nawa?
Wallahi mun kai mutum 10.
A ina kuke?
Hmm?
A ina kuke?
Yanzu? Ban san inda suke ba, domin Allah.
A cewa kai a ina kake da zama?
Kai a ina kake da zama?
A Rijana na ce ma.
Rijana, jihar Kaduna kenan.
To, amma ta wasu hanyoyi ka biyo har ka zo nan?
Mota na shigo.
A wata tasha?
Daga Rijana.
Ka sauka a ina?
Hannun ka kawo ni.
Ina?
Nan garin inda kuka kama mu.
To, bindigogin kuma ta yaya kuka taho da su?
Wani ya kawo su a motan yi.
Amma ya aka yi da ya aka yi kuma kuka ɗauko shi wancan wanda kuke neman kuɗi a hannunsa?
An gaya ma na garin yake kiran mu.
Shi ya sunan shi?
Wanda yake kiran kun, ya sunan shi?
Gashi nan, wani sunan banza na ji suna faɗi.
Ku ɗan gaya mana mu ji.
An gaya mana sunan banza, me sunan banza?
Wallahi na manta sunan banzan nan, wancan da ya riƙe sunan.
Amma an ce kusan ku huɗu ne, su ina sauran suke?
Suna can gidajen.
Sun gudu ko kuma an kama ku tare?
Wallahi ban sani ba.
Kuna da damar yin haka kai yanzu? Kai da dama?
Mm-mm.
Ba kai nadama ba?
Na yi ladama ne da wannan harkan har abada.
Me za ka gaya wa Allah?
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ni kuma.
Shekara ta 20.
Ɗan ina ne kai?
Dan ina ne kai?
Ni ɗan wannan siyasa ne.
Eh?
Ɗan siyasa ne.
Siyasiya. To, gaya mana ya aka kuka aiwatar da wannan shiri na ku?
Ya aka menene?
Eh?
Menene? Hannu.
Ya aka kuka aiwatar da wannan shiri na ku? Yi mana bayani.
Gaskiya ne, wato akwai wani abokin.
Akwai wani wa?
Abokinmu ana ce masa Ɗanye.
Ganye.
Eh, shi ya ba mu shawara, ya ce ga abin da ya kamata a yi.
Ina ya baku damar shiga?
Eh, ɗan garin ne.
Eh.
Ya ce mana akwai wani mutum aka kama shi, za a iya samun kuɗi, ya za a kama shi.
To.
Ga muna ya za a samu wannan ɗinsa, ya kuma wancan aka ba shi bindiga, ya ce akwai wanda zai iya ba shi.
To.
Shi ne je karɓo, aka je muka yi wannan aiki.
Nawa kama shi?
Nawa aka ce?
Nawa aka ce a za a ansa?
Eh.
Farko wancan mai yin magana da su ya yi magana da su, ya ce miliyan 100 ya ce za a bada.
Ya aka kuka kama shi, dabarun da kuka kama shi?
Gidan muka je, gidansa muka je.
Shi yana nan Rijana, shi yana nan, ya aka suka haɗu?
Ya aka kuka haɗu, shi yana Rijana?
Wanda ya yi sila ya haɗa mu ai ya gudu shi.
Okay. Shi dama ya san ku a Rijana kenan.
A'a.
A siya.